Barin wuta dai ya ɓarke tsakanin rundunar 'yan sandan Najeriya da kuma yaran kasuwar goma ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla a nan jihar ta Nasarawa. Yayin da rundunar jami'an tsaro suka samu nasarar kashe wasu 'yan bindiga daga ciki, amma sai dai kuma artabun an yi rashin sa'a, 'yan bindiga sun kashe babban sifetin 'yan sanda na jihar ta Nasarawar. Rundunar sandan jihar Nasarawa ta yi rashin babban jami'i yayin musayan wuta da wasu tsagerun 'yan bindiga. An hallaka wasu 'yan bindiga biyu yayin wannan musaya da ta ɗauki ɗan lokaci ana yi a hanyar Akwanga zuwa garin na Jos. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon bidiyon da kuma sauraron irin rahoton, irin yadda barin wutan ya ɓarke da kuma yadda jami'an suka samu nasarar kashe 'yan bindigan da kuma suma 'yan bindigan abin ya zo da rashin sa'a suka kashe babban espeta na 'yan sanda. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa tamu mai albarka, muna so don Allah da ku danna mana subscribe gami da danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Wani sifetan 'yan sanda wadda ya kira da suna Yusuf Jafaru ya rasa ransa a yin artabu tsakanin 'yan sanda da kuma 'yan bindiga a kusa da titin Akwanga da ke can jihar ta Jos a jihar ta Nasarawa. Wakilin gidan jaridar Punch ya tattaro cewa lamarin da ya yi sanadiyar ɗan sandan da wasu 'yan bindiga biyu ya faru ne a daren ranar Laraba a garin Nunku da ke ƙaramar hukumar Akwanga ta jihar ta Nasarawa. Babban jami'in isfetin 'yan sandan ya rasa ransa ne wurin daƙile hararen 'yan ta'addanci da kuma 'yan bindiga, tare da tsayawa tsayin daka sai an tabbatar da cewa an samu tsaro a yankunan jihar ta Nasarawar. A ƙoƙarin hakan ne dai 'yan bindigan suka samu nasarar sheƙe isfetin 'yan sandan. Amma sai dai kafin a kashe sifetin 'yan sandan, shi ma dai ya samu nasarar kashe wasu 'yan bindiga manya-manya daga cikin 'yan bindigun. A rahoto cewa 'yan bindiga da suka zo da yawansu sun buɗe wuta ne kan wasu jami'an 'yan sanda biyar da ke kan aikin sintiri a yankin. A halin da ake ciki da yanzu dai an ajiye gawar jami'in da ya rasu a bakin aiki a babban asibitin Akwanga, yayin da aka jefa garokin 'yan bindigan kuma ofishin 'yan sanda a garin na Akwanga. Rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da wannan mummunan lamarin a yau Juma'a 6 ga watan Janairu a birnin Lafiya da ke jihar ta Nasarawa, ta bakin kakakin rundunar 'yan sanda wato Ramhan Nansel. Ramhan Nansel, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa, ya ce abin da ya faru a Akwanga ya faru ne a ranar 4 ga watan Janairu shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 9 na dare. Tsageru sun farmaki jami'anmu da aka tura kan titin Akwanga Jos daidai farin Nungu. Hukumar ta yi kira ga mazauna yankunan da su ci gaba da bin doka da oda kuma su ci gaba da yin kasuwancinsu na halal ba tare da sanya haramun cikin kasuwancin nasu ba, domin tabbas kasuwancin haramun ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake ƙara jefa ƙasar cikin tashin hankali da kuma fargaba. Haka zalika ta buƙaci mazauna da su zuba ido kan jama'a, kana su mai da hankali don gano masu ɗauke da raunukan harbin bindiga, kana su kai rahoto ga 'yan sanda. Rundunar 'yan sandan ta ce cewa kamata al'umma da su yi gaggawar ba ta haɗin kai domin su zuba ido. Tabbas za su iya ganin mutane da dama da harbin raunuka a jikinsu na bindiga. Duk mutumin da aka gan shi da harbi, to kamata a gaggauta kai rahoto ofishin 'yan sanda mafi kusa, domin hakan shine abin da zai ƙara taimakawa wurin daƙulo sauran 'yan bindigun da aka yi ɓarin wuta da su, waɗanda suka tsere da tarin raunuka a jikin nasu. Masu sauraro, wannan kenan da ke fitowa kai tsaye daga jihar ta Nasarawa. Haka zalika rundunar jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya wato DSS sun samu nasarar kama wanda ya dasa bom a daidai lokacin da shugaban ƙasar ta Najeriya ya kai ziyara Kogi. Wanda ake zargi da saka bom a jihar Kogi a ranar da shugaban Muhammadu Buhari ke kai ziyara jihar ya shiga hannun jami'an tsaro. Jami'ar hukumar tsaro ta farin kaya wato SS ta sanar da kaman wata takarda da kakakinta Peter Afunanya ya fitar a ranar Laraba. Gidan jaridar Premium Times ta rahoto yadda bom ya tashi a ranar Alhamis kusa da fatar Ohinoyi na ƙasar Ibira, mintoci kaɗan kafin zuwan shugaban ƙasar ta Najeriya wato Muhammadu Buhari jihar, ƙaddamar da wasu manyan ayyuka a jihar. Aƙalla mutum huɗu ne suka rasa rayukansu a tashin bom ɗin a yankin Karaworo da ke ƙaramar hukumar Adavi ta jihar ta Kogi. A takardar da ta fitar a ranar Laraba, DSS ta ce bom ɗin an saka shi ne a wani abin hawa. Kamar yadda wata takarda ta fita ranar Laraba daga Peter Afunanya, kakakin rundunar DSS, ya bayyana sunayen waɗanda ake zargin da Abdulmumin Ibrahim Otaru, wani shugaban ISWAP, da wani Sa'idu Suleiman. Gidan jaridar da Kebu ta rawaito yadda wani abu mai fashewa ya tashi a ƙaramar hukumar Okene ta jihar Kogi a ranar 29 ga watan Disamba shekara ta 2022. Lamarin, wanda ya auku jim kaɗan kafin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da wasu kwangiloli a cikin jihar, ya auku a wani masallaci kusa da fadar Ado Ibrahim, sarkin ƙasar Ibira. Haka zalika, Afunanya ya bayyana yadda Otaru ke da alhakin sauran har-hare duk da balle gidan yarin Kuje a watan Yulin shekara ta 2022 da suka yi. Yayin ci gaba da bincike, ya bayyana yadda Otaru, wanda babban shugaban ƙungiyar ISWAP ne, ko dai ya shirya ko kuma ya yaƙi alhakin kai mummunan harin 24 ga watan Yuli shekara ta 2022 a rundunar 'yan sandan Najeriya Aika Ozeni na ƙaramar hukumar Okene da ke jihar Kogi, inda wani sifetan 'yan sanda Idris Musa ya rasa ransa, sannan aka yi awon gaba da bindiga biyu ƙirar AK-47 a harin. Harin 5 ga watan Yuli shekara ta 2022 na gidan yarin Kuje a yankin Kuje na babban birnin tarayyar ƙasar ta Najeriya, wato Abuja, da na 5 ga watan Agusta shekara ta 2022 a kamfanin ƙera tayin na yammacin Afirka, wato UCL, a ƙaramar hukumar Ajaokuta da ke Kogi, inda aka yi garkuwa da Indiyawa guda uku. Kamar yadda takardar ta bayyana, idan za a tuna, mutane biyar duk da wani ba Indiya ɗaya, 'yan sanda biyu da direbobin kamfani biyu suka rasa rayukansu a harin. An saki waɗanda aka yi garkuwa da su a 38 ga watan Agusta shekara ta 2022. Ƙasar kuma ɗan bindigar shugaban ISWAP Otaru ya kai farmaki inda aka saka 'yan ta'adda da kuma wuraren jihar Kogi. Haka zalika, shi da tawagarsa sun jagoranci farmaki da dama na garkuwa da mutane a Kogi da kuma jihar Ondo. Sai dai waɗanda ake zargin sun shiga hannu, kuma za a gurfanar da su ba da daɗewa ba a gaban kuli'a. Tabbas dai wannan ba ƙaramin gagarumin rahoto ba ne rundunar jami'an tsaron DSS suka samu wurin kama wannan ƙasar kuma ɗan bindigan da kuka ji duk wayan abubuwan da muka lissafa muku, duk dai shi ya jagoranci aikata su, gami da kashe mutane da tarwatsa gidan yarin Kuje tare da kashe jami'an tsaro da kuma sace Indiyawa guda uku. Masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan gagarumin nasarar da jami'an DSS suka yi da kuma gagarumin nasarar da rundunar jami'an tsaro ta 'yan sanda suka yi a jihar ta Nasarawa wurin daƙile hare-haren 'yan bindiga. Sannan muna so da ku wani irin ku bayyana irin naku addu'o'in game da jin daɗi akan ɗan sandan da ya rasa ransa, wato sufetan da ya rasa ransa a bakin aiki wurin ceto al'ummar ƙasar ta Najeriya da ta zauna lafiya. Sa muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyi akan wannan gagarumin nasarar da rundunar jami'an tsaro ta ƙasar ta Najeriya suka samu da kuma rashin da suka yi.